Katsina da Gobir sun yi ƙarhin tawaye, gado ne, wadda kun san ba a iya raba gado biyu, haka ba a iya raba Katsina da Gobir. Wanda ya san tarihi, shi zai sanin ma'ana zancen da nike yi. Katsina da Gobir sun yi shekara 1000 tare zamne. Wannan shi kuma in an ɗoki zowa ta ƙarshe da Gobirawa sun kayo ta Abzin. Sun yi zowa ta farko, inda sun kai shekara 80 nan cikin Kornaka, ana ce ma babban birnin, birnin Lale. Bayan shekara 80 sun ka koma inda aka ce ma Shamankol. Shamankol kuma shine babban birnin shi, Tinshama aka ce mishi. Tinshama yana nan tsakankanin Audaras da Agades. Da sun ka koma can, sai da sun kai shekara 250 sun ka koma, sun ka komo nan dai Kornakan nan sun ka zamna. Tunda sun ka zo Kornaka sun ka zamna, yau wajen shekara 1000. To tun zowa farin da zowa ta bui, Katsina da Gobir zaman lahiya sun kai. Zaman lahiya sun kai tun da wanda za su ɗoka shekara 1000, cikin shekara 1000 wannan, so huɗu ko so biyar kawai an ka san sun samu rishin jituwa. Na farkon yin rishin jituwa shi ya faru shekara 1200, yau kamar shekara 800 kenan. Shi ne rishin jituwar da an ka yi lokacin Sarkin Katsina, ana ce musu Jirnata, shekara 1200. Kun san Katsina iko kama ga wadda Turawa ke cewa dynasty, dynasty, wajen dynasty biyar an ka yi kan a kawo ga ta ƙarshe wagga ta Katsinawa da ta kawo har yanzu. Katsina da Gobir duka bisa wurin da aka ce ma ƙasan Mazumi, wani wuri a ce ƙasan Manumi, wani wuri a ce ƙasan Mazumawa, wani wuri a ce ƙasan Manomi. Su a mafarin hilin da Katsina da Gobir sun ka maya bisan shi. Mazumawan nan sun samu wasu da sun ka hito da Misira, sun ka yi arme tsakankanansu, su sun ka ba da waɗanda aka ce ma Turbawa, waɗanda har yau akwai turbi nan fada Sarkin Katsina. Turbawa sun ka yi milki. Na gaya muku milki wajen biyar an ka yi, na shidda kan a zo ga Katsinawa. Na farko ana ce musu Kumayo. Kumayo sai sun kai shekara 142. Bayan Kumayo sai an ka yi Ramba. Ramba sun kai shekara 140 suna milki. Bayan su sai Batarai-tarai, su ma sun kai shekara 140 suna milki. Bayan su sai Korau da Jirnata da Yankadari. Su sun kai shekara 145 suna milki. Sa'an nan milki na biyar shi ne wanda aka ce ma milkin Sanu ko Sanau. Shi ya yi milki shekara 40, shi aka ce ma Jab da Yaƙi. Sa'an nan ne Sano na ƙarshe, Muhammadu Korau, ya kamma milki. Muhammadu Korau kuma shi kuma Wangara da sun ka zo bayansu ne. Muhammadu Korau ya yi milki 1368. Shi an maharin birnin Katsina. Katse wanda ya zo ya yi birnin, shi ya ba da wannan suna, sunan Katsina. Wannan in an ɗauka ɓangaren Katsina ne.
Ɓangaren Gobir na gaya muku sun riga sun zo sun kai shekara 80, sun ka koma, sun kai 250, sun ka komo, sai da sun kai shekara 300. Ba a taɓa samun tun yaƙin Jirnata wannan da 1200, sai da an kai shekara 300 ba a samu wani rishin jituwa ba tsakankanin Gobir da Katsina. Rishin jituwa wadda ta biyo baya ita ce ta 1660. Tarihi ne wani ke gayi, wasu shina yiwuwa wanda gare su takarda ba haka ba ne, amma mu wanda mun ka karanta bisa haka ne, 1660. Wannan lokacin Gobir, wanda a sarkin Gobir shi an Muhammadu Mai Giti. Muhammadu Mai Giti shi a sarkin Gobir, sarkin Katsina ana ce mai Siliman Shagarana. Wannan wajen 1660 an yi rishin jituwa. Banda shi, an ka share shekaru, tunda shi Muhammadu Mai Giti cikin wannan rigimar ma ya rasa rayuwar shi. Bayan shi suna ƙanƙana ba su ci gaba da sarauta ba, sai wasu tubbasansu ana ce musu Moji da Gamsara da Baba. Su tubbasan ɗiyan Muhammadu Mai Giti ne, kenan su ma kamar ɗiyan Muhammadu Mai Giti ne, ban san ba ɗiyan yannan shi ko ƙannan shi, Allahumma alam. Amma su sun kai sarauta bayan Muhammadu Mai Giti. Muhammadu Mai Giti babban ɗan ɗan shi, shi aka ce ma Soba. Soba da ya kama girma shi ya hau sarauta bayan tubbasan shi biyu waɗannan sun wuce, uku, astagfirullah, da Moji da Gamsara da Baba, sai Soba. Soba shi ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Bayan Soba sai ƙanan shi da aka ce ma Uban Ashi, shi kuma ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Bayan Uban Ashi sai Akel, shi ma ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Kun ji wada tarihi yake. Wannan bayan shi ba a samu wani rishin jituwa ba sai bisa-bisa, inda akwai wani Birnin Ƙarfi ga wadda tarihi ya rubuta, yana kilo 10 kudu ga Maraɗi ta yau, kilo 10 kudu ga Maraɗi. An yi arangama can tsakankanin Gobir da Katsina. Banda wannan akwai na Tandun Magani, shi ma an yi arangama. To waɗanda mun ka sani kenan, waɗanda dai arangama da tarihi ya bayyana. To ku diba ku gani inda nike son ni ja hankalinku. Shekara 1000 da an ka gwado rishin jituwa biyar cikin shekara 1000. Ku dibi kanku, wa da ƙane ba a shekara 100, wanda sun kai shekara 100 waɗanda Allah ya tsira suwa ne, tunda shekara 100 ga ɗan adam wani abu ne. Ba a shekara 100 tare, ku tai ku dibi rishin jituwar da ke zowa tsakankanin ƙane da wa, uwa ɗai uba ɗai. Ku yi lisahi da wannan, ku lisahi shekara 1000, cikin shekara 1000 a ce rishin jituwa biyar kawai an ka samu tsakankanin Gobir da Katsina. Tun nan ya san kuma kun gane da abin da ni gayi haka ne. Gobir da Katsina ba Hassan da Husaini ba ne. Hassan da Husaini ana iya raba su, gado ne, gado guda ne, bai rabuwa. In dai an raba shi ko sai dai ana son a kashe, amma in ba haka nan ba bai rabuwa. Ina ba ku ɗan tarihi kaɗan dan ku gane da abin da nike gayi. In kun ɗauki Katsina, Katsina tsakankanin wa da ƙane ko azaki da ɗa ko tubbasai, cikin shekara 15 zan ɗauka. Ku gani rishin jituwar da an ka samu cikin Katsina kaɗai. Rishin jituwa ina farawa da sarkin Katsina na baya-bayan nan, wanda aka ce ma Masalaci. Masalaci. Masalaci shi ya hau karaga bayan Malam. Masalaci yana bisa karaga, wa jidda shi? Ba ku sani ba ko? Ɗan Kaka ya jidda shi. Ɗan Kaka ya jidda shi 1819. Ya yi shekara guda Ɗan Kaka, 1891, Ɗan Daɗi ko Daɗi shi ya jidda shi. Ɗan Daɗin nan shi bai ma yi shekara ba, watanni ya yi. Shina yiwa wadda nike gayin, wadda nike kiran sunan ba daidai ba ne. Ɗan Daɗi ko Ɗan Daɗi haka ne. Watanni ne ya yi, Musun Yawa shi ya jidda shi. Musun Yawa. Musun Yawa shi ne zai zama sarkin Katsina na Tesawa na farko, ina zowa gare shi. Musun Yawa ya jidda shi. Duka wannan ba a yi ma shekara 5 ba fa. Da 991, na uku wanda ya jidda 91 shine Musun Yawa wanda ya jidda Ɗan Daɗi ko Daɗi. Musun Yawan nan shi ma ba ta tsaya gare shi ba. Sarkin Gobir Mai Nasara shi ma ya yi ma ƙanan shi ko wan shi ne Ibrahim ɗan Ali juyin milki. Yanzu ya tayi yaƙi tare da sarkin Katsina mai ci wannan lokacin. Kan ya komo, Almu ƙanan shi, shi ne Bunun Gobir, sai ya jidda Mai Nasara. To Mai Nasara nan sai da ya bari Almu da Musun Yawa sun tahi yaƙi, sai ya komo ya rigaye su, ya kamma Tsibiri, ya kamma Maraɗi. Tsibiri ya juye Mai Nasara, Gobir Mai Nasara. Nan Musun Yawa na Katsina ya hana shi komowa, sai ya sa wani wurin shi wanda aka ce ma Nebo. Nebo ɗan Barmu ne ina ji. Barmu na Ɗan Kasawa. Nawa an kai kenan? Bayan wannan, Musun Yawa, tunda shi da Almu ne sun ka tai yaƙi, sun ka shiga Zamfara, sun ka kama wani birni da aka ce ma Tureta, sun ka komo tare, sun ka samu, sun ka ciyo kan, mi aka ce mishi, Mai Nasara. Yanzu shi Musun Yawa, tunda ya yi zuciya, sai ya koma Tesawa da iko. Tun shekara ta 1894, sai da ya kai 1896 yana ikon Maraɗi, amma daga Tesawa. Ya yi ma Katsinawa zuciya. Sai ya sa Maraɗi. Maraɗi kun san shi matsayi ne cikin masarautar Katsina. Ana ce mishi Maraɗi. Maraɗi ɗan Jibo ina ji, da Ƙaura Asso, da Galadima Rago, su ya sa su yi iko. Mutanen fada ba su yarda ba, sai sun ka sa wanda aka ce ma Daki, sun ka sa shi iko sarkin Katsina. Ka in yi dogon zance, tun nan kun ga ya kai juyi biyar da an kai, kuma ba a ma samu shekara 10 ba. Haka ne shi ma Gobir, Gobir su ma haka an kai ta juyi. Na gaya muku Mai Nasara. Mai Nasara ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne, Ali ɗan Yakuba. Ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne da sarkin Katsina Mazawaje ya ka musu hari. Bisa kai ga rishin jituwa, ba zan komowa bisa kai gare shi ba, ko da na san menene mahari. Mai Nasara wannan Maje, ana ce mishi Mai Nasara Maje. Shi ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne.
Da baya sai ya juye Ibrahim ɗan Ali. Ibrahim ɗan Ali milkin shi na farko ya yi shi da 1883 bayan mutuwa Bawa. Akwai wanda aka ce ma Bawa ɗan Gwamki, Gwamki ɗan Kura Gado, Kura Gado kuma ɗan uban Ashi. Bayan ya juye Ibrahim ɗan Ali, shi kuma sai Almu, Almu bunu ne na Gobir, ya bari sai da ya tafi yaƙi sai ya juye shi. Yanzu da Almu ya juye shi, juyi na nawa kenan? Shi Mai Nasara ya juye Ibrahim ɗan Ali. Almu ya juye Mai Nasara. Mai Nasara yana bisa abin ga aka ce dajin Madarunfa. Ya komo sai da ya bari Almu da ya juye shi nan ya tahi. Sai ya komo, sa'an nan ne nike ce muku ya mamaye Tsibiri, inda ita ce babban birnin Gobir, da Maraɗi ita ce babban birnin Katsina.